Assalamu alaikum warahmatullah. A cikin bayanin da Baba Tchiani ya yi, ya jinjina ma sojawanmu na Niger, sannan kuma ya jinjina ma partenaire kinmu, ya faɗi ƙasar Rasha, Russie kenan. A maƙiyan ƙasa wai sai suka hito suna cewa kenan Niger har yanzu ban mu da 'yancin kai sai mun yi mu'amala da ƙasar Rasha don mu ƙara tsaro a cikin ƙasarmu. Wannan ko jahilci ne ko kuma yaudara ce muke mutane suke so su yaɗa a cikin wannan magana. Ku diba wani abu. Ƙasar Canada, Union European gaba ɗayan shi, da ƙasar Japan, da Qatar, Saudiya, Kuwait, su Emirates. Wayannan ƙasashe ne wanda kullum suke kwance don ƙasar Amurka ta kare su. Union European gaba ɗayan shi, duk da cewa ƙasashe ne suna da sojoji kansu kuma suna yin ma makamai, amma NATO ta mamaye su, ƙasar Amurka take tafiya da harkan tsaron su a Europe gaba ɗayanta. Babu yau ƙasa a duniya wanda bata mu'amalan tsaro da wata ƙasa daban. Kenan ana so ne a ce yanzu mu haram ne a kanmu mu 'yan Nijar mu yi mu'amala da wasu ƙasashe irin su Rasha saboda su ƙara bunƙasa tsaro a ƙasanmu, amma kuma halal ne ga Union European, ga Canada, ga Qatar, ga Emirates, ga Japan su dogara da ƙasar Amurka don ta kare su. Wanda suke zuwa suna yi mana maganan su da suka je suka yi dogaro da Faransa, su duka wa'annan ƙasashen su wane ne partenaire kinsu? Benin, Cote d'Ivoire da sauransu nan, su wane ne partenaire kinsu? Ƙasar Faransa ce suke zuwa ko kuma da Union European ko? Dole ne a tafiyan ƙasa a yi partenariat. Kuma IS yanzu alal aƙalla sun nuna da cewa in an kawo hari zaburawa ake. Abin da ya faru a Niamey kenan cikin 'yan mintuna, ciki abu wanda bai huce awa 2 zuwa 3 ba, daga labarin ma mutane a Niamey suka tabbatar da cewa sojamu sun yi ƙoƙari sun cimma wannan harin. Idan mun koma lokacin 'yan siyasa da muna mu'amala da muna partenariat da ƙasar Faransa da Union European, hari ake da rana a ciki a kusan Niamey kin, wuri wanda bai huce kilo 50 ba da Niamey, ko kuma wuri a cikin desert wanda bai huce kilo 50 ba da inda matattaran sojawan Amurka ko Faransa suke. Babu kalan na'uran da basu da, babu kalan drone kin da basu da, amma ba su tada shi don su je su kawo mana tsaro. Amma mun gani jiyan nan tare da sojawanmu na Nijar da jarumtansu da partenariat da muke da na Russie, nan da nan aka cimma wannan harin. Kan mu bari 'yan uwa a yaudare mu da wasu wasa da maganganu. A duka duniya kowa yana yin partenariat. Babban amfanin partenariat shine da wanda ka yi ka ci amfaninta. Kuma alhamdulillah mun ga amfaninta a partenariat wannan ta tsaro da muka yi da ƙasar Rasha. Allah ya ƙara ba sojawanmu na Nijar da na AES nasara. Allah ya ƙara kare ƙasarmu. Allah ya samu dace.